السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ƙarshen yammacin Asabar, wanda shine 21 ga watan 11, watan Zulqa'ada, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1444, wanda ya daidai da 10 ga watan 6, miladiya shekara 2023, rana da lokaci da muke tafsirin Alkur'ani mai girma bisa fahimtar magabata na ƙwarai, gwargwadon abin da Allah Ubangiji ya sa muka fahimta. Muna addu'a Allah Ubangiji ya sanya albarka cikin abin da za mu karanta da abin da za mu saurara, ya daidaita harshen mu, ya faɗi daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai, ya kare harshe daga tuntuɓe ko faɗin abin da yake san rai. Muna addu'a Allah ya amshi wannan zama namu, ya rubuta mana shi cikin mizaninmu na kyawawan ayyuka. A karatunmu na rana ita yau, ina jin mun tsaya ƙarshen aya ta 109 ko? Yau za mu tashi aya ta 110 insha Allah. Kafin nan akwai mutane da suke da bukatan addu'o'i kan bukatu daban-daban. Daga ciki akwai marasa lafiya, wanda daga cikinsu akwai Alaramma, wanda in an lura za a ga babu shi a tare da mu, ba shi da lafiya, shi ma yana gida bai jin daɗi sosai. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ba shi lafiya, da shi da sauran marasa lafiya baki ɗaya, gida ko asibiti. Sannan akwai wayanda za su yi jarabawa, wasu kuma sun yi, wasu suna yi, duka suna buƙatar nasara. Allah Ubangiji ya ba su nasara, Allah ya ba su sa'a. Akwai wani ɗan uwa wanda kwanakin baya ko watannin baya muka faɗa cewa ya sami aiki na custom, wanda suna nan suna training har yanzu. To ɗazu ya kira waya ya ce a gaida yan uwa duka, yana yi ma kowa fatan alkhairi. Sannan akwai wani ɗan uwa shi ma yana zuwa daga anguwansu is something, wani Idris, yana daga cikin masu kawo tebura. An kuka lura za ku wani ɗan giant haka in kun kiyaye. To shi ma ya samu aikin immigration, shi ma jiya ya tafi wurin training. To duka dai da wayanda ma ba mu ambata ba, muna addu'a Allah ya sanya albarka. Masu nema kuma irin haka, kowa Allah ya bashi abin da yake nema. Masu neman aure da masu neman na aure duka, da masu neman na ƙari duka, Allah ya buɗa ya ba da ikon yi. Yau za mu tashi kan aya ta 110 insha Allah. Malam, bismillah, kuntum khaira umma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Na'am, Allah Ubangiji ya ce kuntum khaira umma, ku ne kuka zama mafi alkhairin al'umma. Ko dai kuntum ɗin nan mu karanta kuntum, mu fassara kuntum da ma'anarta ta kana, sai ya zama tana da ma'anar kana atamma, wadda take aikinta da sauran yanda kana da 'yan uwanta suke yi. Ko kuma ya zama kuntum ma'anarta ai antum khaira umma, ku ne mafi alkhairin al'umma, ukhrijat linnasi, wanda aka fitar da ita a cikin mutane dan mutane. Khairun nasi linnasi, mafi alkhairin mutane kuma ga mutane. To ku ne wa'annan al'umma. Duk da yake malamai suna da maganganu akan su wane ne khaira ummatin ukhrijat linnasi. Abdullahi dan Abbas na da fahimtar cewa humul ladhina hajaru min Makkata ila Madina, wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, wa shahidu Badran wa sulhal Hudaybiyya, suka halarci yaƙin Badar, sannan kuma suka halarci sulhul Hudaybiyya. Mun fahimta ko? Duk da yake cewa bai takaita a kansu ba. Shi yasa Umar dan Khattab yake cewa duk wanda ya aikata irin aikin da suka aikata, to shi ma zai shiga cikin wannan alkhairi. A yanda wasu daga cikin malamai suka ce ma hum ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam as-salihin minhum kenan, nagartattu daga cikinsu. To amma daga cikin dalilin da Allah ya sa ya fifita wannan al'umma akan sauran al'umma, akan sauran mutane, daga ciki akwai ta'muruna bil ma'ruf, kuna yin umarni da kyakkyawan aiki, wa tanhauna 'anil munkari, kuma kuna yin hani game da abin da ya shafi mummunan aiki. Hadisi ya tabbata cikin sunan na Imam Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa antum tutimmuna 70 umma, ku al'ummata ku ne al'ummar da kuka cika al'ummomi guda 70. An yi wasu al'ummomi guda 69, to ku ne cikon al'ummomi 70. Sannan kuma antum khairuha wa akramuha inda Allah, ku ne mafi karamcin wa'annan al'ummomi guda 69, kuma ku ne mafi alkhairinsu, mafi darajarsu a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Daga ciki dalilin shine yin umarni da kyakkyawan aiki da yin hani ga mummunan aiki. Kuma koda kana ganin cewa mutane ba sa daina abin da suke yi, to al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su dogewa suke a kai har duniya ta nade. Sabanin sauran al'ummomi, kanu la yatanahawna an munkari fa'alu labisa ma kanu, kamar yadda Allah ya tsine musu sakamakon abin da suka yi, suna wa'azi, suna wa'azi, yau da gobe, yau da gobe, su ma sai su daina, sai su narke. Dan al'umma sun kasu gida uku ne. Akwai masu wa'azi ko an daina ko ba a daina ba, akwai masu ɓanna, akwai kuma masu ganin cewa wannan ko ana wa'azin ma bai da amfani, sai suka daina yin wa'azin. Kun fahimta? Su ba sa cikin maɓannatan, amma ba sa yin wa'azin kuma ba sa ɓannar. Su suna ganin cewa wannan wa'azin ma bai da amfani. Ta cikin ukun nan su wane ne azzalumai? Da wanda suna yi ba daina ba, dama kai in ka ce wannan azzalumai ne, ka azzalumi ne ai ko? Da waɗanda kuma sun daina saboda su sun ga kaman wa'azin bai da amfani a wurinsu, da kuma waɗanda su ne masu ɓannar. A cikinsu su waye azzaluman?
Ni a fahimta ta guda biyu, da wanda yana gani bai yi hani ɗin ba, da wanda yake saboda an taɓa kawo wasu Masu laifi suna shan giya da abin ga gaban Sayyidina Umar.
Na'am. Na'am.
Ya ce a fara yi da wanda yake zaman banza yana kallon su yana kaga kenan ya shiga, in kana gani za ka iya hana maka abu ba kai ma ka shiga.
Na'am. Kun ji bayanin wannan malami mai mata ɗaya. Akwai wani kuma mai ƙarin bayani?
Da haka za a kwatanta ni?
A cikin abin da aka kwatanta akwai wanda ba daidai ba? In ma akwai sai ka ce to a cire ma malamin wannan mutumin mai mata ɗaya.
Ni ma akan kula ina goyon bayan mutum.
Kai ma hujjar shi ita ce hujjar ka?
A'a, ba ita bace.
Za ka ƙara akan tashi ne? Na'am.
Da aka yi, Allah ya ba da kissa ashabu sabt.
Na'am.
Sai daga ƙarshe ya ce sai aka tserar da waɗanda suke hani da alfasha.
Na'am.
Amma da wanda suke aikatawa da kuma wanda suka yi shiru ba su abin gaba, even though an ambaci an halakar da masu aikatawa, amma an yi shiru game da wanda ba su yi hani. To akwai malamin da na ji ya ce shi su ma waɗannan tun da ba su yi hani ba an haɗa su cikin waɗanda suke
Na'am. Akwai wani kuma? Ina jin mun yi tafsirin Suratul Araf, maganan da Malam Aminu ya kawo. Ina son nuna mana muhimmancin da yin al'amru bil ma'ruf da annahyu anil munkar. Duk da yake mun yi bayani satin da ya gabata akan gabar wal takum minkum umma, amma za ga wasu na ganin cewa yin wa'azi kawai mutane sun lalace, kamar ma wa'azin bai da amfani. To su masu wannan tunanin su ma suna cikin azzalimai, kamar yadda Malam Aminu ya tsokaci, wa qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadidan qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum hadda Allah ya ce falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su'i wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Wasu mutane na wa'azi, wasu suka ce da Allah ku daina wa'azin nan, wa'azin bai da amfani. Suka ce mu dai za mu yi dan hanzari, mu ce dai mun faɗa su ne ba su ji ba. So idan an gaya wa mutum gaskiya ko da sau nawa ne bai ji ba, lokacin faɗin gaskiyan ya ƙara zagayawa kuma a ƙara faɗa masa. Kaka ce sau nawa ana faɗa mishi ya ƙi ji. A yanzu wani abu ne kuma daban ba wancan ba ne, kuma sai a ƙara faɗa mishi. Suka ce mu dai za mu yi. Suka ce to mu dai mun yi shiru da bakinmu. Allah ce da musiba ta zo kawai sai muka tsame masu hani ga mummunan aikin, sauran kashi biyun kuma muka hallaka su. Duka Allah ya kira su mene? Azzalimai. Da saboda haka daga cikin abin da Allah Ubangiji ya fifita wannan al'umma akan sauran al'umma shine al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Allah ce sannan wa tu'minuna billah, kuma kuna yin cikakken imani da Allah. Walau amana ahlul kitabi, ina ma da a ce Ahlul kitabi sun yi imani irin imanin da ku kuka yi, to lakana khairan lahum, da hakan ya zama alkhairi a gare su, amma sai dai ba su yi ba. Amma duk da haka minhumul mu'minuna, daga cikinsu akwai masu imani. Daga cikinsu akwai nagari, ba a taruwa duka a lalace. Amma wa aktharuhumul fasiquna, da yawa daga cikinsu fa mutanen banza ne. Amma dai duk da haka akwai ɗaiɗaiku na gargari a cikinsu. Kenan wannan aya tana nuna mana cewa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ita tafi kowace al'umma alkhairi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi qarni, mafi alkhairin al'umma su ne wanda suka yi zamani da ni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Da yawa daga cikin malamai sun tafi lura da wannan aya da wannan hadisi akan cewa farkon al'umman nan ya fi ƙarshen ta falala. Farkon al'umma ya fi ƙarshen al'umma falala. Dukkan waɗanda za su zo bayan su, komun aikin alkhairin su, komun yawan sallar su, ba za su taɓa kaiwa falalan waɗanda suka gabata ba. Sannan duk wanda ya rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Annabi ko da sau ɗaya ne, to babu shakka ya fi dukkan wani wanda zai zo bayan shi. Falala ta suhba, Ta zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu abin da ke yin daidai da ita. Yawan sallah ba zai sa ka kamo wannan ba, hakanan yawan azumi, hakanan yawan sadaka. Duk da yake cewa Abu Umar ibn Abdul Barri shi na da fahimtar cewa, da shi da malaman da suke tare da shi a fahimta cewa kana iya cewa mutanen farko a dunkule sun fi mutanen da suka biyo bayan su falala, shi ma a dunkule. Amma idan za ka dubi ɗaiɗaiku, to kana iya samun wanda ya zo daga baya kuma ya fi wanda ya zo daga farkon falala. Wannan abu ne wanda da yawa daga cikin mutane ba za su yi jayayya a kai ba. Akwai 'yan zamanin Annabi munafukai suna cikin ƙarni, ko ba haka bane? Akwai wanda suka zo suna an musu haddin kaza, an musu haddin kaza, wanda aka mai haddin shan giya da wanda aka mai haddin kaza. Akwai masu laifi da aka samu. To amma a dunkule, to karnin farkon nan shine ya fi karnin da suka biyo baya. Masu ganin wannan haske kafa hujja cewa ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin hadisinsa wanda yake ya inganta yake cewa ummati kalmatar, al'ummata kamar ruwan sama ne, la yudra, ba a sani ba, awwaluhu khairun am akhiruhu, farkon ruwa ne zai zama alkhairi ko ƙarshen ruwa, ba wanda ya san wannan. To haka Annabi ya kwatanta al'ummarsa, ita ma kamar ruwan sama take. Kana iya samun wani a ƙarshen al'umma ya zo yi nagarta da ya fi wani kuma a mene, a farko ko a tsakiya. Da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin mutane shine wanda rayuwar shi ta yi tsawo kuma aikin shi ya yi kyau, ba tare da lura da cewa a farko ya zo ko a tsakiya ya zo ko a ƙarshe ya zo ba. Ya ce wanda rayuwar shi ta yi tsawo kuma aikin shi ya yi kyau. Mafi sharrin mutane shine wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikinsa ya mene, aikinsa ya yi muni. Kun ga wannan ma yana nuna cewa ba tare da lura da mene, da yaushe ya zo ba. To da irin waɗannan dalilai suke ganin cewa jumlatan shine malamai ittifakan sun yadda, amma lura da ɗaiɗaikun mutane to ana iya samun wani wanda zai fi wani, ko kamar yadda Umar ɗan Abdulaziz, Allah ya kara masa yarda, lokacin da ya amshi kalifanci sai ya aika wasiƙa zuwa ga Salim ɗan Abdullahi cewa ka rubuta min wani takaitaccen tarihi yadda Umar ya gudanar da mulkinsa, ni ma ina so in yi irin aikin da Umar ya yi don in samu falala irin falalan Umar. Abin da ya ɗauka ya rubuta masa shine in alim in amilta bisirati Umar, in dai har za ka yi aiki irin yadda Umar ya yi, to fa'anta afdalu min Umar, to za ka zama kafi Umar falala ma kenan. Ya ce saboda irin mutanen da Umar ya rayu da su ba irin su kai ka rayu da su ba. Nagartan mutanen Umar sun fi nagartan mutanen Umar bin Abdulaziz, tunda abin ƙara me yake yi, ƙara taɓarɓarewa yake. Ya ce kuma zamaninka ya sha bamban da zamanin wane, da zamanin Umar. Akwai nagarta lokacin. Lokacin shekaru da mutuwan Annabi ba su yi nisa sosai ba, fitintunan nan ma ba su fara faruwa sun yi yawa ba. Hakanan ya rubuta ma sauran masu mulki, kuma kamar an haɗa baki dukkansu amsar da suka bashi kenan a rubuce cewa in dai har za ka yi irin na Umar, to fa lallai cewa kai za ka fi Umar ma falala kenan. Sai suka kwantar bai da hankalinsa, ko da bai yi irin na Umar ba, to ya fahimci cewa akwai mene, akwai bambancin zamani, kuma akwai bambancin mutanen da ake rayuwa da su. Ala kulli hal, mutum da ya yi ƙoƙari ya ga ya kyautata aikinsa a duk lokacin da ya samu kansa. Allah ya ba mu ikon kyautatawa, kuma Allah ya tsawaita rayuwarmu, ya azurta mu da kyawawan ayyuka. Na'am. Lan yadurrukum.
لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
Allah ya ce lan yadurrukum illa adhan. Lan yadurrukum, su Ahlul kitabi Yahudawan nan ba za su iya cutar da ku da komai ba, illa adhan, Sai dai cutarwa 'yar kaɗan. A nan wurin malamai wasu sun tafi akan cewa illa azan wannan istisna'in munqati'i ne, wasu kuma suka ce istisna'i ne muttasili. Allah sa muna fahimta. Wanda suka ce istisna'i ne muttasili, kenan illa azan sai dai cutarwa, kenan cutarwa an cire ta ne a cikin mene? Lan yadurrukum, ba za su iya cutar da ku da komai ba, amma sai dai azan, sai dai cutarwa. To sai ya zama kenan an cire azan ɗin nan a cikin abin da aka kore na cewa ba za su iya cutar da su ba sai dai kaza. To istisna'in ya zama muttasili kenan. Amma wanda suka tafi akan cewa istisna'i ne munqati'i, kenan lan yadurrukum, to maganar ta kare. Illa azan ba ta da alaka kuma da mene? Da lan yadurrukum. Ban san ku kuna fahimta ba. To ehe, to wanda suka ce lan yadurrukum illa adhan istisna'in muttasili ne, yana haɗe da abin bayan, to sai ya zama lan yadurrukum illa durran yasiran, ba sa iya cutar da ku cutar wadda za su sa ku bar imaninku, ko cutar wadda za a nuna cewa ga sunan sun yi galaba a kanku, amma suna iya cutar da ku 'yar cutarwa 'yar kaɗan, amma cutarwa wadda za ta raba ku da imani to ba za su iya ba. Wayanda suka tafi akan cewa munqati'i ne, lan yadurrukum, an kore kwata-kwata, ba sa iya cutar da ku, amma illa azan, walakin sai dai suna iya cutar da ku da harsunansu, su zage ku, su yi abin kafirci, shi wasu abubuwan da za su bata muku rai, amma waccan cutarwar tana nan, an kore cewa ba za su iya cutar da ku ba. Mun fahimta ko? La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathiran. Za ku ji cutarwa mai yawa a wurinsu, amma kuma nan gani nan bari, addini kullum ƙara ɗaukaka zai riƙa yi. To wannan shine yadda malamai suka fassara imma istisna'an muttasilan aw istisna munqati. Allah ya ba su ƙwarin gwiwa, ya ƙarfafe su. Sannan abu na biyu kuma, wa in yuqatilukum, idan ma suka zo suka ce za su yaƙe ku, to yuwallukumul adbara, ƙarshe za su karaye ne su juya su ba ku baya, za su tsere. Thumma la yunsaruna, sannan ba za su taɓa samun nasara da galaba a kanku ba, su wa'annan Ahlul kitabi ne. Kuma hakan ya faru, ya ci gaba da faruwa a lokacin da aka yi yaƙin Khaibar. An kore su a Khaibar, sun gudu sun riƙa ruguza gidajensu ma da kawunansu. Yukharribuna buyutahum bi aidihim, yukhribuna buyutahum bi aidihim. Banu Qurayza, Banu Qainuqa da Banu Nadir, an yaƙe su, an yi nasara a kansu. Hakanan Kiristoci a Sham, an yi yaƙi, an kore su tun daga lokacin da tana hannun arna ne, amma tun da aka yi fathu Sham aka ƙwace garin ya koma hannun musulmi, ko malamai suka ce garin nan haka zai dawwama a hannun musulmai insha Allah. Ta saboda haka lan yadurrukum illa adhan wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbara thumma la yunsarun. So haka suke, ga tsoro ne ga ban tsoro. Shi yasa Allah ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. In ba kuna gudun jin tsoron wahala, kuna gudun jin abuji muku rauni, ko a kassara ku, ko a kashe ku bar yara marayu, ko kaza ko kaza, su ma fa suna jin wannan raɗaɗin. Yanda kuke son ranku, su ma fa suna son ransu. Yanda kuke son lafiyar ku, su ma fa suna son lafiyar su. Yanda kuke son ƴaƴanku, su ma suna son ƴaƴansu. Me bambancin ku da su? Wa tarjuna minallahi ma la yarjun. Kuna fatan wani abu a wurin Allah wanda su kuma ba sa fatan shi. To saboda haka in mutum ya dage, to insha Allah ta'ala ba yanda za a yi ƙarya ta yi nasara kuma akan gaskiya. Amma dai sai an yi mene? Sai an yi haƙuri, sai an yi haƙuri. Allah ya azurta mu da haƙuri. Na'am, Alaramma.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Na'am, Allah Ubangiji ce duribat alaihim dhilla, wato an buga musu tambari na kaskanci. A wata sura aka ce wa duribat alaihim dhillatu wal maskanatu. An buga musu kamar da zai zo a nan gaba an raba su ne, amma a Bakara sai aka kawo su a haɗe, nan kuma bayan an yi bayanai sai aka kawo. An buga musu tambari na ƙasƙanci, ƙaranta shine a wannan azilla ɗin nan, ƙasƙanci da ƙaranta a duk inda suke, a duk inda suka samu kansu. Aina ma thuqifu, duk inda aka same su, Allah ya sanya musu wannan ƙasƙanci da kuma ƙaranta, sannan kuma da talauci da Allah ya sanya musu. A cikin tafsirin Suratul Baqara ƙarshen wancan ayan, malamai suka bayanin cewa ko da ba Yahude ka same shi mawadaci ne, to sai ka ga alaman talauci a tare da shi. Ko da yana da wadata, to a tare da shi ka ga alaman talauci. Ko ka gan shi yana sanya kayan da ya fi ƙarfinsu, ba ajin shi ba ne kayan. Ko ka gan shi yana sanya wando malam wanda shi ya fi ƙarfin wannan wandon na ƙasƙanci, amma kuma yana da kuɗi. To haka suke, ko hula ko wani abu a jikin sai ka gan shi na mene, na ƙasƙanci. Idan Allah ya riga ya buga musu tambarin nan na talauci. Duk da ke mu yanzu mutane ba su ma san ba Yahude ba fa, wasu ba su bambanta ba Yahude, ba su bambanta Nasara. Kawai su a wurin su kawai da duk wanda yake a jihun baya kawai za a ce mishi ba Yahudan banza, ba Yahudan wohi. Shi yasa wani lokaci ba sa iya bambanta sifofin Yahudawan, dan sukan neme ta a jikin waɗanda su ba Yahudawan ba ne. Mun fahimta ko? To nan ma kamar yadda muka yi bayanin lan yadurrukum, haka malamai suka yi bayani, duribat alaihimu dhillatu aina ma thuqifu, ayat ta kare, illa bi hablin min Allahi wa hablin minan nasi, sai dai za su iya samun wata kariya da aminci a sakamakon igiyar Allah ko igiyar mutane. Annas ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran al'ummarsa sahabbai masu imani. Kaskancin nan dai yana nan, ba ana nufin cewa sai dai idan sun yi riko da wata igiya ta Allah ko igiyar mutane kaskancin da talaucin zai tafi ba. Kenan kun ga duribat alaihim dhillatu aina ma thuqifu yana nan inda yake, illa ɗin nan wani abu ne kuma daban. Kenan walakin sai dai amma suna iya samun wata kariya, su samu wani aminci da wata igiya da za su yi riko da ita, wannan igiyar ta Allah da kuma igiyar mutane, annabi kenan da shi da sahabbansa da sauran masu imani ma. To wata igiya ce wannan? Shine igiya ta alkawari da za a yi da su, su zauna a ƙasar musulmai, a ƙasar musulunci, ba za a yaƙe su ba, za a yi komai ba, amma za su riƙa ba da mene? Haraji, za su riƙa ba da jizya. To wannan sai ya ba su wannan amincin na zamansu a garin musulmai, matuƙar ba su warware alkawari ba, amma ƙasƙancin yana nan tare da su. Mun fahimta ko? Wa duribat alaihimul maskana. Kuma Allah Ubangiji ya lazumta musu almaskana, talauci da alamar talauci. Duka wannan ya faru ne zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah, saboda sun kasance suna kafirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna al-anbiya'a, kuma suna kashe annabawa bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba. To kenan ana iya kashe annabawa tare da haƙƙi? Annabi ba zai taɓa yin abin da za a kashe shi da haƙƙi ba.
Allah samun fahimta. Amma ana so a nuna maka cewa sun kashe annabawan nan ba su ji ba, ba su gani ba. Akwai laifin da mutum zai yi a mashi hukunci, ya zama hukuncin da aka mai ya fi ƙarfin laifin da aka yi masa. Kun ga anan ana iya cewa shi ma da mene? Da laifinsa, amma dai su kuma sun zalunce shi. To faɗin cewa bi ghairi haqqin, ba siɗiɗi ba saɗaɗa, ya sha bamban da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin, ko kuma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, asimu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam. Su ba yanda za a yi annabawa su yi ɗaya daga cikin ababen da kansa a mene? A kashe mutum. Amma faɗin bi ghairi haqqin a nuna maka cewa ba su yi wani abu ba, laifin ma da suka yi, balantana a musu ma abin da ya kai hukuncin kisa. Zalika bima asau, kamar mun tsallake wa ba'u bi ghadabin min Allah. Ba ku gani ba ne? Ba ku gani ba? Kenan ba ku kallon bakin bakin da shekaranta bakin kuke kallon kenan. Wa ba'u, sai suka dawo bi ghadabin min Allah, da fushi na Ubangiji. Sun ɗauki fushi na Ubangiji tunda sun ƙi su tuba, sun ƙi su gyara, kamar da bayanin da ya gabata cikin Suratul Baqara da aka ta bada labarin butulcinsu da halayyan da suka yi, har aka bada labarin cewa suna cewa lan nasbir ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka, har dai zuwa ƙarshen aya Allah ke cewa wa ba'u bi ghadabin min Allah. Allah ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Duka wannan hukuncin da aka yi musu ya faru ne sakamakon sabo da laifi da suka yi, wa kanu ya'taduna, kuma sun kasance suna wuce gona da iri, suna ta'addanci. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce mene adaran ma?
ليسوا سواء.
Na'am.
من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Na'am, laisu sawa'an, ba daidai suke ba, ba daidai suke ba. Suwa? Su mutanen ba daidai suke ba. Suwa dawa? Su Yahudawa? Su Yahudawan kenan. Wasu malamai suka ce kamar da kuka faɗa ɗin nan, laisu sawa'a, su Yahudawan nan ba daidai suke ba, ba ɗaya suke ba, ba su taru sun zama ɗaya ba. Wasu malamai suka ce ba haka ake nufi ba, in dai wannan bayanin ne ai an gama shi a baya. Minhumul mu'minuna wa aktharuhum alfasiquna, an ce daga cikinsu akwai masu imani kuma da yawansu amma fasikai ne. Kun ga an tabbatar da cewa laisu sawa'a, ba ɗaya suke ba. Suka ce to laisu sawa'a nan ba tana komawa zuwa ga Ahlul kitabi bane, ana nufin ne masu imani da waɗanda ba masu imani ba ba ɗaya suke ba a cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma cikin Ahlul kitabi. Ala kulli hal ba ɗaya suke ba. Allah ce min Ahlul kitabi, daga cikin Ahlul kitabi zaka samu ummatun, ko akwai wata jama'a qa'imatun, wanda suna tsaye suna yin sallah a cikin dare, yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Ubangiji, ana allaili, a wasu yanki na sa'o'in dare, wahum yasjuduna, ay wahum yusalluna, suna masu yin sallah, saboda ba a karanta ayoyin Allah a cikin sujuda. To wahum yasjuduna ana nufin wahum yusalluna, suna ainihin yin sallah. Wasu malamai suka ce wannan aya babu shakka ta sauka akan Yahudawa da ake bayani. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zuwa cikin Musnad na Imamu Ahmad, manzon Allah ya jinkirta sallar isha'i bai fito gida ba sai da dare ya dan fara yin nisa. Da ya fito sai ya samu ga mutane an yi curko curko ana jiran Annabi ya fito a yi sallar isha'i. Sai Annabi ya ce musu, dukkan ma'abota addinai babu wasu mutane da a daidai wannan lokacin suna bauta ma Allah sai ku kadai. Dukkan wasu mutane ma'abota kowane irin addini ne yanzu sun yi bacci, Ba masu bauta a wannan lokacin, amma sai ku kaɗai al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da waɗanda suka yi imani daga cikin Yahudawa. Ashe kenan su ma suna irin aikin da musulman suke yi. Kamar yadda aka ruwaito cewa wata rana ne mutanen taron Yahudawa suka tafi wurin waɗanda suka yi imani daga cikin Yahudawa, irin su Abdullahi bin Salam da makamantansu, suka ce musu, ku nan a cikin mu Yahudawa babu wanda suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba wanda ya bi shi illa shiraruna, sai mutanen banza daga cikinmu. Saboda haka yanzu ɗin nan ku mutanen banza ne, inda a ce ku mutanen kirki ne, zaɓaɓɓu ne daga cikinmu, to da ba ku bar abin da iyayenmu da kakanninmu suka zo da shi ba. Sai Allah Ubangiji ya saukar da wannan aya cewa laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatin lahi ana al-laili wa hum yasjudun. Da kuma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu mutane da suke bautan Allah sai mutanen al'ummarsa, Allah ya saukar cewa daga cikin Ahlul kitabi ma akwai waɗanda a wannan lokacin su ma suna mene? Su ma suna bauta ma Allah. Wato idan kuka lura, bayan bayani akan siffar Yahudawar, kuma Allah yana karantar da mu wani abu wanda yana da wahala a cikin mutane, shine adalci. Shine mene? Adalci. Yahudawan nan Allah ya tsine musu albarka. Yahudawan nan Allah suka saba mawa. Yahudawan nan duk abin da suka yi Allah ya musu gata, suka yi butulci. Amma Allah ya tashi ba da labarinsu, ya tashi ba da labarinsu. Amma in suka yi abin kirki, to sharrinsu duk da yake ya lullunka alkhairinsu, bai manta abin alkhairin cikin, bai yin kuɗin goro. Sai ce min ahlul kitabi. Kuma ba nan kaɗai ba, a wurare da yawa ya riƙa faɗin mene? Alkhairinsu. Wanda kai zai wahala mutumin da ya ma rishin kirki, rishin kirki na gani, na faɗa, na bugawa a jarida, kuma ka ɗauki lokaci ka ta bayanin kuma nagartarsa. Ka 'yan garinsu ma ya ja musu, da baƙo da ɗan garin ma ya ja, balantana famulinsu, danginsu. Ɗabi'a ce ta mene? Ta ɗan adam. Haka nan kuma kana son mutum, wannan soyayya sai ta yi naso zuwa ga 'yan uwan shi da 'yan garinsu da sauran al'amura. To Allah na so ya karantar da mu wani adalci. Duk yanda mutane suka lalace, duk yanda mutane suka maka adawa, matuƙar akwai nagartacce a ciki, matuƙar akwai abin kirki da mutum ya yi, to yana da mahimmanci kuma a faɗi wannan nagartar tasa. Yanzu a nan Allah ya ambace su da mene?
Da ibada.
Da yin ibada kamar yadda masu imani suke yi. A wani wuri Allah ya yabe su da cewa suna karanta littafi kuma suna bin littafi yadda ya kamata a bi shi. Alladhina alaramma, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi. Ana magana da Yahudawa ne. Allah ya ce mun ba su littafi, ay yattabi'unahu haqqa ittiba'ihi, kuma suna bin littafi yadda ya kamata su bi wannan littafi. A wani wurin Allah ya musu shaida da cewa sun yi imani da abin da aka saukar musu, kuma sun yi imani da abin da aka saukar mana. Wa inna min ahli kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaihim khashi'ina lillah. Allah ce daga cikin su din akwai wanda sun yi imani da Allah, kuma sun yadda da abin da aka saukar muku, kuma sun yadda da abin da aka saukar musu. A wani wurin ma Allah ya yi magana cewa su Ahlul kitabi ɗin nan in aka saukar da Alƙur'ani sukan yi farin ciki ma kuma sukan ji daɗi. Allah yake cewa wallazina atainahumul kitaba yafrahuna bima unzila ilaika. Wanda aka ba su littafi, Yahuda wannan da Kiristoci, sukan yi murna, sukan ji daɗi a lokacin da aka ce gashi nan an yi maka mene? An yi maka wahayi. A wani wurin Allah ya ce suna sane abin da aka saukar maka gaskiya ne. Suna mene? Suna sane. Allah ce wallazina atainahum kitaba ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqq. Duka wannan menene Allah yake musu? Shaida ce fa na cewa gashi sun yi abu nagartacce. A wani wurin ma Allah yake cewa in ana karanta Qur'ani sukan faɗi ma su yi mene? Su yi sujuda.
Innal ladhina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujadan wa yaquluna, sukan ce har zuwa ƙarshen aya cikin suratul mene? Cikin suratul Isra. Kun ga nan ma shaida ce Allah ya ba su. Kai, a wani wurin ma Allah yake cewa in ana karanta ayan Qur'ani kuka suke yi, suna zubar da hawaye. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i hazanan. In ana karanta ayoyin Qur'ani zaka ga ainihin wato idanuwansu suna zubar da hawaye. Kuma an takaita maka labari, Allah ya ce zai ba su ladarsu sau biyu. Wa laqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkaruna alladhina atainahum alkitaba min qablihi hum bihi. Sai mene Allah ya ce gaba? Qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi. Allah ya ce ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru. Su wa'annan Yahudawa Ahlul kitabi, to za a ba su ladar su sau biyu sakamakon haƙurin da suka yi. Ku duba ayoyi nawa, wurare daban-daban Allah yana ta bayani akan mene? Akan Ahlul kitabi. Duk da kuma irin butulcin da suke a cikin suratul Baqara, Allah ya ɗauki ayoyi kusan 100 ana ta bayanin butulcin su. Mun karanta a nan wurin, wanda in ba su Allah ba masu haƙuri, saura wani kuma ya zo na ce Allah ba ɗaya ba ne. Yawwa, su Allah girmamawa ne. In ba Allah ba, ba ma mai iya ɗaukan wannan butulcin da kwaramniyar irin tasu. Amma kuma duk da haka sai gashi Allah ya zo yana faɗin nagartarsu ko nagartan wasu daga cikinsu. To saboda haka mu yi koyi da irin wannan. Kada adawarka da mutum ta hana ka faɗi nagartarsa, kuma kada soyayyarka da mutum ta hana ka faɗi laifinsa. Wannan shine cikakken adalci. Allah ya ba mu ikon yin adalci ga wanda muke so da wanda ba ma san shi. Dan adalci na da wahala a wurare guda biyu. Yin adalci ga wanda kake so, abu ya zo against him, ka ce gaskiya baka kyauta ba, to yana da wahala. Sai matarka ta yi laifi, kai ka san laifin ta, to yana da wahala kuma ka bata mene? Bata laifi. Eh to an ji, amma to ai kai ma, eh to amma dai ita ma me wacce yana da wahala. Haka nan na ka ɗaura ma wasu dai. Eh, sannan wanda kake jin haushin shi kuma a kawo ƙara a ce maka yayi laifi, musamman kuma a ce dama shi an riga an sa mai ido, to ko laifin bai yi ba da an ce yayi, to shi kenan. To wannan adalci a wuri biyu yana da wahala. Allah ya ba mu ikon yi. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw al walidayn wal aqrabin. Allah ma mu karanta ayan ƙarshe, ina jin a shafin ko.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
Na'am.
وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين.
Sannan bayan sallar dare da suke yi, yu'minuna billah, suna yin imani da Allah, wal yawmil akhiri, kuma suna yin imani da rana ta ƙarshe. Suwa kenan? Da kuma al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma suna yin umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna 'anil munkari, kuma suna yin hani game da mummunan aiki, wa yusari'una fil khairat, kuma suna rige-rige, suna competition wurin yin aikin alkhairi, ba don yin gasa wa junansu ba, don su yi rige-rige wurin samun lada a wurin Ubangiji. To duka a cikinsu su ma akwai masu irin wannan sifa. Wa ula'ika minas salihin, ai wa ula'ika ma'as salihina. Wa'annan masu irin wannan siffofi a cikinsu, to su ne za su kasance cikin salihai Na al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah Ubangiji ya sa muna cikin su. Wa man yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dhalika al-fadlu min Allah. Allah ka ba mu wannan falalar. Allah ce wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaruhu. Babu wani abu da za su aikata na alkhairi, to ba za a taɓa hana su ladar wannan aikin da suka yi ba, ba za a taɓa ƙin gode musu akan ladar wannan aikin da suka yi ba, ba za a taɓa ƙin saka musu akan ladar wannan aikin da suka yi ba. Alkufur ba kafirci na kafirci ba, shine a butulce ma abin da ka yi na alkhairi. Mun fahimta? To babu wani abu da za su aikata na alkhairi, to falan yukfaruhu, ba za a taɓa ƙin gode musu a ƙi saka musu da alkhairi ba. Kenan duk abin da suka yi na alkhairi, to Allah zai amsa kuma zai saka musu kuma zai rubanya musu lada. Wallahu alimun, Allah masani ne, bil muttaqina, game da abin da masu jin tsoronsa suke aikatawa. Akwai kira'a guda biyu a nan wurin. Akwai masu karantawa da gaiba kamar yadda aka karanta yanzu da ya'un da ya'un. Akwai masu karantawa wa ma taf'alu min khairin to falan tukfaruhu. Kenan ana magana da second person. Babu wani abu da za ku aikata ku masu saurare na alkhairi, to falan tukfaruhu, ba za a taɓa hana ku ladar wannan aikin ba, ba za a taɓa ƙin gode muku akan wannan aikin da kuka aikata ba. Kenan kun ga idan muka kalli wa'annan kirawoyi guda biyu, shi zai tabbatar maka da cewa zancen da aka yi a baya ɗin nan ya haɗa da Ahlul kitabi kuma ya haɗa da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Riwayar da Allah ma ya karatu da ita tana rifarin zuwa ga mene? Ahlul kitabi. Riwaya ta biyu wannan da muka karanta, ita kuma tana rifarin zuwa ga al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A lokacin da ake saukar da ayar, ana yin maganan ne zuwa gare su kai tsaye. Allah mai yawan godiya ne, wa kana Allahu shakiran aliman. Allah mai yawan godiya ne game da abin da bayi suke aikatawa, kuma aliman, masani ne game da abin da bayi suke aikatawa. Ya subhanallah, wato Qur'ani akwai daɗi, kuma Qur'ani yana da sirri. Abin da ke hana a gode maka, manya-manyan dalilai guda biyu ne. Na farko akwai butulci ko rashin sani. Ka yi wani abin kirki amma ba a san kai kai ba, barantana a ce wani mun gode. Kai kuma kana ta ganin saƙon nan ya isa kuwa ko bai isa ba ne? A'a, ba a san kai ba ne. Kuma duk yadda ta kai ta kawo, akwai lokacin da za ka yi wani abin kirki, ko dai wani ya san kai ne, amma akwai wanda ba zai san kai ba ne. Haka ne? To kun ga a nan wurin sai Allah ya ce falan yukfaruhu, ba za a yi muku butulci a ƙi gode muku ba. Kuma sai ya ce mene? Wallahu alimun, Allah masani ne. Me zai sa muku a ƙi gode muku? Ko dai butulci, to Allah ya kore ma kansa butulci. To rashin sani kuma ya kore ma kanshi rashin sani. Alimun. Shi yasa san da ya ce wa kana Allahu shakiran, sai ce aliman. Dan daga cikin abin da ke hana a yi godiya shine rashin mene? To ya ce kuma aliman, ya sani, mai godiya ne kuma ya san duk abin da ka yi. Ya subhanallah. To saboda haka duk abin da ka aikata na alkhairi, a ɓoye ko a bayyane, ƙarami ko babba, matuƙar kayi da tsarkin zuciya, to Allah yana sane kuma bai mantuwa. Wa ma kana rabbuka nasiyan, la yadhillu rabbi wa la yansa. Abin ba zai ɓace masa ba, kuma shi ma ba zai manta ba. Zai saka maka a daidai lokacin da kuma kai ka manta ma da kayi. Idan kai a duniya a matsayinka na ɗan adam za ka iya ma mutum wani abin alkhairi, wallahi kai ka ma manta ka mishi. Sai zo daga cewa kai fa ka mun kaza, sai wallahi ni na ma manta. Kuma da gasken ma ya mene? Ya manta. To haka Allah, za ka yi abubuwa wasu ƙananu, wasu manya, wasu ma ka manta ba ka ɗauke su komai ba, amma Allah ya riƙe, ahsahu Allahu wa nasuhu. To alkhairi haka, haka sharri ma haka.
Shi ma wani sharrin za ka yi kana ganin ai ba komai ba ne, to Allah ya kiyaye, masu rubutawa sun rubuta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kuma ittaqillaha haythu ma kunta, inna Allaha kana alaikum raqiban. To duk muna kallon wa'annan ayoyi da wa'annan hadisai, to zai samu takaita munanan ayyuka. Wannan kuma zai samu yawaita mu kawunan mu kyawawan ayyuka, mu ci gaba da kyautata ma junan mu zato, mu riƙa ba ma junan mu uzuri, mu zama masu adalci kuma a tsakaninmu. Wannan shi zai sa zaman lafiyar mu da yan uwantakan mu ta wanzu a cikin al'umma. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah Ubangiji ya yafe mana. Na'am.
Akan wakala, ni da a fahimta ta ko kuma a ɗan abubuwan da nake bibiya, sai na tunanin cewa ko kuma na ilmanci cewa one of the prerequisites na a baka lada shine imani. Without it, ko mi kai, kamar yadda karatu yake zauwa, baka abin da to kuma kamar ayoyi da kake ta jawowa ana ba su lada, wani lokacin har a ce an ba su so. To ni na kasa fahimtar lada biyu a ba su ta aikin, a'a, nufi na san ta aikin da Menene amfani?
Yes, yawwa. Na fahimce ka. Kun fahimci tambayar shi? Kun fahimta? Kamar wayannan ahlul kitab da aka ce ula'ika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru, haka ne ko? To ai a baya kafin musulunci yake maganan cewa to ai ba imani ko? Kuma sharaɗin ba da lada shine mene? Shine imani. To albishirinka, ba wanda kake ci ba amma.
Namijin gwarzon.
Yau to ai a lokacin sun yi imani da littafinsu, sun yi imani da annabin da aka aiko musu na Attaura, in kuma Kiristoci ne na Injila wanda Annabi Isa ya zo da shi, to an ba su wannan ladar. Sannan bayan zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka yi imani da Annabi Muhammad, sai aka haɗa musu lada biyu. Amma waɗanda ba su yi imani da Annabi Muhammad ba suka rasa ladar farko, suka rasa ta ƙarshe, saboda sharaɗin cikan imaninsu na farkon shine imani da annabin ƙarshe. To rishin bare musu imaninsu na farko kuma sai ya ɓata aikinsu na baya. Amma waɗannan sun yarda da wancan kafin zuwan annabi, bayan zuwan shi kuma suka yi imani da shi, shi ma suka yarda da shi, sai ya tabbatar musu da aikinsu na farko da kuma aikinsu na biyu. Amma babu shakka wanda ya yi kafirci a cikin kafirci sai kuma ya zo musulunta, to ba shi ake magana da ajrahum marrataini ba. Mun fahimta? Dan su yanzu akwai saɓani a wurin malamai, malaman kuma na aƙida, game da abin da ya shafi kafiri da yake da ayyukan alkhairi kuma ya musulunta. Shin ayyukansa na alkhairi na baya in ya musulunta za a haɗa mai da na musuluncinsa ko ba za a haɗa masa ba?
Lokacin ba imani.
Allah sa kun fahimta. Kuma abin da ya kawo wannan shine wancan sahabi da ya zo, wancan ina ji in ban manta ba kaman ko Hakim dan Hizam ne ko wane ne, wallahu alam, amma sahabi ne wanda ya yi ayyukan alkhairi da yawa. Sai aka ce bai ce to in ya musulunta yaya labarin ababen baya? Annabi ce mishi zaka musulunta ne alama aslafta min al'amal, zaka musulunta ne akan abin da ya gabata daga gare ka na mene? Na aiki a baya. To wurin fahimtar wannan magana ta annabi shi yasa wasu malamai suke da fahimtar cewa ai ana nufin za a ɗaura mashi akan abin da ya gabatar na aiki a mene? A baya. Wasu malamai suka ce a ba abin da hadisin ke nufi ba kenan, saboda ya ci karo da ayoyi da yawa kuma ya ci karo da hadisai da yawa. Sai dai abin nufi duk abin da ya gabata na aiki a baya na sharri ko na laifi ko na kaza, to ya shuɗe ban da shi, ya musulunta kuma akan dukkan abin da ya gabata na aikinsa ba za a lissafa masa sharrinsa ba kuma ba za a lissafa masa alkhairinsa ba. Amma shi a wannan lokacin tsoron sharrin yake ai wanda ya yi a baya, ba kwaɗayin alkhairin da ya yi a bayan yake ba. To faɗin cewa alama aslafta min al'amal kenan ana nufin sharrin da kai a baya mene? Ya wuce. Ala kulli hal, Zaƙewa ba tamu bace. Shi Allah ya ba da ga ƙa'ida, ga sharaɗi na abu, kuma shi mai iko ne kuma na yin abin da ya ga dama. Wancan sharaɗi ne, wannan kuma zai iya zama falala kuma daga gare shi, kamar yadda ya ce fa'ula'ika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Wanda suka yi laifi, suka saba ma Allah, suka tuba tuba ta gari, Allah ce to fa'ula'ika, irin wancan mutanen, yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat, sai Allah ya bigi munanan ayyukan nasu sai su koma kyawawa.
Ya subhanallah.
Sai wasu suka fahimci kenan zunuban su ma shi za a yi converting din shi ya koma mene? Ya koma lada. Wasu bana suke da fahimta cewa a'a, munanan ayyukan da suke yi shi za a canza su kuma madadin mummunan aiki, kuma su koma suna mene? Suna kyakkyawa. Wanda da yake cutar da masallata kuma ya zo ya tuba ya gyara, sai ya zo kuma shi ne ke share masallaci.
Haka ne, haka ne.
Kun ga an canza mummunan aikinsu ya koma alkhairi. To saboda haka babu yanda Allah bai iya yi cikin rahamarsa. Eh, Allah ya lallabe musu da rahamarsa. Na'am.
Assalamu alaikum.
Anta al-akhir insha Allah.
Malam, tambaya ce akan addu'a. Malam, kamar yadda aka ce idan bawa zai addu'a, idan ya zo sujuda ya fi kusanci daga mahalicci. To malam, ya halatta, tunda an ce akwai ana son ka yabi Allah, ka yi salatin annabi. To malam, ya halatta ka yi waɗannan ababen a cikin sujuda, ko kuma idan ka zo addu'a kawai ka bujuro da bukatunka ba tare da wannan, tunda kana cikin sujuda?
Sallah gaba ɗaya addu'a ce, kuma in dai sallah za ka yi to ka riga ka wuce nan, dan ka yi alhamdulillahi rabbil alamin, hamadani rabbi, ko ba haka ba ne? Arrahmanir rahim, athna alayya abdi, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, majjadani abdi, har zuwa hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Duk wanda zai yi sallah kafin ya zuwa ga sujuda, to Fatiha ta mene? Ta gabata. To duk wani kirari da ake ma Ubangiji kuma an yi shi a cikin mene? A cikin Fatiha. Saboda kai tsaye kana iya zuwa ga addu'arka, ka riga ka fara addu'a tun farko, kana da lokaci kuma ba laifi ba ne, kana iya ƙara ma Allah kirari, nurun ala nurin, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Duk kana iya wannan kirarin kuma ka roƙi abin da kake so. Amma ko mutum bai yi ba, kar ya ji cewa wai bai wasa Allah a cikin wannan addu'ar ba. Mun fahimta? Amma ƙarƙashin wannan kuma kada mu je garin gyaran gira a rasa ido. Za ga mutane da yawa ana sallar farilla yana bin liman, kuma liman ya miƙe yana karatun Fatiha, kuma shi yana nan ɗan naci, shi yana nan wai yana addu'a. In kuma ka bibiya, matsalar duniya ce kawai ta mai rawani, ko buƙatar duniya ce kawai ta shige mai gaba.
Lokacin sai mutum liman ya kusan gama Fatiha.
Ina yawan faɗa mana neman duniya ba laifi ba ne, amma da yawa daga cikin addu'o'inmu da za ka ga mutane sun daddage, sun manne, sun haɗa kafaɗa da hammata, sun nace suna ta addu'a, da za a bayyanar da sirrin addu'o'in mutane za ka sha mamaki. Wani zai yi minti 5 yana addu'a, aljanna ce a ƙarshe in ya kira ta ma. Ina gana wani Allah da ya samu dace. In Allah ya dan haska maka addu'an wani kaji, sai ga ma ya zama abin tausayi wallahi. Kaga shi bai fahimci ma inda za a je ba. Rabbana atina fid dunya hasana yana da kyau, amma ka sani cewa fa kana fa inda zaka je, wurin da ba a dawowa. Ka nemi Allah cikawa da imani. Duk yanda damuwa ta kai damuwa, Allah wadaran addu'ar da kai zaka yi ka ce addu'ar nan taka babu rabon lahira a cikin ta, wata irin addu'a kai ka irin addu'an kafirai kenan. Rabbana atina fid dunya wa ma lahum fil akhirati min khalaq. Ya zama addu'anka akwai duniya, akwai mene? Akwai lahira. A roƙi cikawa da imani, a roƙi Allah ya tsare kai, ya tsare maka imaninka. Allah kyautata ƙarshe, sa a cika da imani. Addu'o'in da kyautata ƙarshe suna da muhimmanci, a yawaita su. Mun gane ko? Duk sanda kake sujuda liman ya tashi ka tashi.
Gaskiya ne.
Ko me kake roƙa?
Gaskiya ne.
Tasbihin kama an baka gama ba, ɗaya kai liman ya miƙe, ba sai ka ƙarasa ba. In ya miƙe kai mata so ka miƙe, cewa kai in ya yi kabbara ka bi shi. Amma za ga wasu sun daɗe har liman ya yi nisa a Fatiha, sai ga ya taso yana wani miƙa. Nan da ustazu ya yi addu'a. Ba aikin da aka saka ba kenan. Garin gyaran gira kuma sai a rasa mene? Sai a rasa idai.
Ana son mutaba'a ne, bin liman, kar a riƙa mukhalafa, saba ma liman, yana wani aiki kai kuma kana wani aiki. Amma sallolin nafila, ka tashi daddare mana, wallahi in kai awa 1 a sujuda, Allah gode maka zai yi. Amma cikin dare ka tashi kai sakan 5 a sujuda ka tashi, amma yana sallan farilla ka ta barazana. Ga wuri da kake da dama da za ka yi awa 1, duk bukatun sauke, har ka yi shiru kana Allah dan Allah ma. Asa in damuwa ta yi damuwa ka ji mutum na Allah dan Allah, kai gane cewa to kuma gane cewa to ai Allah ne yake roƙo kuma. Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Allah ya yarda da mu, ya yarda da ayyukan mu. Bukatun mu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana su. Wanda suke kusa Allah, wanda suke nesa Allah kawo su kusa. Wanda suke kusa kuma Allah sa su shigo hannun mu damƙe su. Abin da muke tsoro na sharri wanda yake kusa Allah ya kai shi nesa. In yayi nesan kuma ya nisanta tsakanin mu da shi, kada ya je kada ya dawo. Allah ya gafarta mu magabatan mu, marasa lafiya Allah Ubangiji ya ba su lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.